Abin da yake faruwa a jihar Kano, a garin, a anguwan Ɗorayi. Akwai wani ɗan fim da ya zo ya gina, wai film village ne da ya gina ne ko film house ne da ya gina. To alhamdulillahi, gwamnatin da ta dakatar da wannan, Allah ya saka musu da alkhairi.
A jiya nake ganin matashin ɗan ɗariƙa yana tsokaci dangane da abin da ya faru a unguwar Ɗorayi, cewa abin da aka yi ma wannan matashi ba mai adalci ba, a bar shi ya buɗe wannan film house da ya gina kuma ya yi mata kwalliya, ya yi abubuwa. Abin da ya sa ya wannan magana shine saboda 'yan ahlus sunna salafiyya masu bin manhajin Annabi da sahabbansa su ne suka tsaya kai da fata wajen daƙile aukuwan wannan ɓarna da fasadi da ake so a kawo cibiyarta anguwansu. ‘Yan uwa masu ƙima, kamar yadda kuka gani, wannan matashi ya fito ɗan bidi'a a nan Bauchi yana ɗaurewa ɓarna da fasadi gindi. Dama su ɓatattu ne, duk wani layin ɓata da ɓatar da mutane da alfasha da baɗala su ɗaure mata gindi suke, domin manhajinsu ne manhajin ɓata. Duk duniya babu wanda bai ittifaƙi ba, in dai Bahaushe ne, cewa fina-finan da ake yi na Hausa ba tarbiyya ake bayarwa ba, ɓata tarbiyya ake. Hatta su daga cikin masu fim ɗin sun yadda da haka. Da dai suna ƙaryan cewa tarbiyya suke koyarwa, yanzu kuma sun yadda su da kansu gurɓata tarbiyyan suke yi. Amma wai wanda yake da'awan shi malami ne mai wa'azi, mai karanta littattafan ɗariƙa, wai shi ne yake cewa wai abin da aka yi a bar shi a ci gaba da wannan abin, ai baƙin hali ne irin na Wahabiyawa. Kai ka ji fa. To alhamdulillah, ga saƙon Dr. Jamilu Aliyu Waziri, wanda akwai saƙo mai muhimmanci a ƙarshen bayaninsa da kuma saƙo zuwa ga gwamnatin jihar Kano game da abin da ya shafi ita kanta masana'antar nasu na Kannywood. Haramtacciyar sana'a ne jama'a. Kannywood haramtacciyar sana'a ne, kuma Malam Jamilu Aliyu Waziri ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano ba wai rufe gun ba, a'a, fim ɗin gaba ɗaya a dakatar da ita har ana son garin Kano ya zauna lafiya. Ga cikakken wato ainihin wannan ɗin saƙon Malam Jamil insha Allah.
Sai aka dace ma ba magana ake akan ƙarshen ƙarƙashin wato ainihin ita constitution ta ƙasa, section 43 ta ba da dama ya gini duk inda yake so. Eh, mun ji. Amma kuma ai gwamnati ta fidda magana akan yayi ginin ba bisa ka'ida ba. Saboda haka ya ƴan uwa al'umman jihar Kano, mun sha gaya muku sharri mafi girma da jihar Kano take fama da shi shine fim. Wallahi fim yana cikin abin da ya mai da yaran jihar Kano da yawa suka zamto karuwai, suka zamto masu zaman kansu, suka koma suna sai da jikinsu. Fim yana cikin sharrin da ya haifar da kashe-kashe da jagaliyanci a cikin Kano. Fim yana cikin abin da ya mai da tsageranci ya zama riga a jikin matasa a jihar Kano. Saboda haka shawarin mu zuwa ga gwamnatin jihar Kano shine ta kashe fim, ta kashe fim, ta dakatar da fim, a dakatar da su, su je su nemi sana'a, su je su nemi sana'an yi. Yawa, ga filayen noma nan, in ka kama hanya tun daga Sumaila sai ka dangana da kusan shiga abin nan, wani gari ne wanda yake wani, a'a, ba ka sako ba, can gaba da Wudil ma sai ka fara shiga cikin gari ma duk jeji ne. Yawa, har kusan Hotoro duk da ka iya noma a wajen. A zo a yanka musu su je su yi ta noma. Yawa, an dakatar da fim a jihar Kano, baka da sana'a, zo ga filin noma. Yawa, gwamnati ta buɗe gona, kowa ya ɗauki fatanya a cikin su. Yawa, saboda haka a kashe fim a jihar Kano, a kashe Kannywood. In ba a kashe Kannywood ba, population din karuwanci da zaman kai da tallan kai da batsala da rashin mutunci ba zai fasu ba a jihar Kano. Allah madaukakin sarki ya mana maganin masifa. Saboda haka wannan fitina, Allah madaukakin sarki ya mana maganin ta. Kuma da wannan ya saka mun fara jin kishin kishin tallan daduranci a jihar Bauchi. Akwai wani abu wanda yake yawo, shine na wani shiri na taro da wasu mutanen banza suka kawo mana a jihar Bauchi. Kira ne zuwa ga hukuma uku: kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi ta sanya idanu akan wannan, kira zuwa ga Shari'a Commission da Hizba su sanya idanu akan wannan, su yi bincike, kira zuwa ga Religion Affairs na jihar Bauchi su sanya idanu su yi bincike akan wannan abu. Akwai wani shiri da ake yunkurin yin sa a cikin October. Shiri ne wanda a yanzu haka suna sai da form ɗinsa. Shiri ne na kaman zaɓen sarauniyar kyau wai a jihar Bauchi. Wannan shiri ya zo yana ɗauke da sunan Pageant, ina tsammanin Pageant 2026, haka ne? Akwai, yana da bayanai a kansa ƙwarai da gaske, kuma ina so ko duk wanda saƙon zai kai masa ya ɗauki wayansa ya rubuta "Pageant in Bauchi 2026", zai ciro ma information ɗin a Google. Kai Google, zaka gani Gashi nan sun kawo yadda wannan pageant ɗin da ya kasance a jihar Bauchi. Suna sai da form ɗin a yanzu haka officially. Kuma sannan bayan haka sun saka za a yi taron ne a ranar 1 ga watan Oktoba. Taro ne wanda 'yan mata ake sayar da form ɗin yanzu su zo su saya. Za a zo a yi zaɓe ne na sarauniya, wace ce beauty, sai a zaɓe ta. Wace ta yi winner na farko, ka gani kai, wace ta yi winner na farko za a bata naira miliyan 1. Wacce ta yi winner na biyu za a bata 500,000. Wacce ta yi ta uku za a bata mene? Za a bata 250,000. Wannan abun babu shakka faɗa ne da musulunci, kuma faɗa ne, tallan karuwanci ne bi tariqin gairi mubashir a jihar Bauchi, garin tauhidi, garin Yakubun Bauchi, garin sarkin yaƙin sarkin musulmi. Saboda haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya la'ani wannan taro, Allah ya tarwatsa shi, Allah ya mana maganin su. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tarwatsa wannan taro da suke da niyan yi. Ina ganin gashi nan sun rubuta Miss Bauchi Pageant 2026. Kana Google zaka gani suna tallata gidan rediyo. So mutane ba su fahimci akan me ake tallan ba. Yarka ne an ce da yardanta wai za ta je ta sayi form din. For what reason? Bauchi garin musulunci ne. Ba ma bukatan a zo a mana tallan karuwanci a jihar Bauchi. Ba ma buƙata, ba ma buƙata, ba ma buƙata. Saboda wannan la'anannen taro, shu'umin taro da yake ɗauke da Pageant 2026 a Bauchi State, ba ma bukatansa. Saboda haka Shari'a Commission ta ɗauki mataki, Shari'a Commission ta ɗauki mataki, Hisba su fito su yi aikin su yadda ya dace. Wannan shu'umin taro a hana shi. Gwamnatin jihar Bauchi ta sanya idanu ta hana. Ba ma buƙatar sa, mu yan jiha ne, ba ma buƙata. Yawa, ustazai masu addini na jihar Bauchi da mu da ƴan matanmu da matanmu ba ma so. Yawa, su kai shi can garin da ake buƙata. Saboda haka kafin wannan rana muna kira da babban murya zuwa ga wayannan, wato hukuma farko gwamnatin jihar Bauchi, hukuma ta biyu Religion Affairs, hukuma ta uku Shari'a Commission ƙarƙashin ta Hizba take aiki, da su gaggauta ɗaukan mataki da dakatar da wannan shu'umin taro, wannan kazamin taro, wannan taro wanda zai yi ƙoƙari da yunkuri wajen mayar da ƴaƴanmu su shiga wani yanayi wanda yake na daban. Dama muna tare tare da tarbiyyarsu. Yawa, dama yaya, dama yaya? Ballantana ce an kawo talle, yarinya ta zo a ga karerayanta, da an gama kuma sai a nemi adireshin gidanta inda za ta zama sabuwar daduro. Wannan ba daidai ba ne wannan. Muna Allah wadai kuma muna tofa tofin alatsi ne da Allah ya la'ani wannan taro, Allah ya tarwatsa shi. Duk wanda yake da hannu akan hada wannan taro don gurɓata tarbiyyar ƴaƴan musulmai da matasa mata na musulmi, Allah ka tarwatsa shi. Yawa, wannan shine, wannan kenan. Saboda haka dole ne mutane su tashi su yaƙi wannan abun. Ku fito ku ga rashin yaddanku, ba ku yadda a mai da ƴaƴanku ƙananun karuwai a cikin gida ba. Wannan shine. Saboda haka mu matasan jihar Bauchi da matanmu da ƴan matanmu da yaranmu ba ma buƙata a kai gaba, ba ma buƙata, ba ma buƙata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Ina ga ƙarƙashin wannan dan bayanan da zan yi kenan. Sai mai magana na ƙarshe, tambaya na ƙarshe akan wannan takardar, cewa menene hukuncin macen da take azumi sai al'ada ya zo mata tana cikin yin azumi sai ta datse, shin in ta gama za ta ɗauki wani sabon niyya? Idan mace tana azumi sai ya zama na a jinin al'ada ya zo mata, a watan Ramadana ne, dama ta ɗauki niyya a ranar farko za ta yi azumi 30 ko 29. To yayin da ta zo ta an zo 13 sai al'ada ya zo mata, to ran da za ta sake, ran da ta samu tsarki kenan, to a ranar da za ta zo ta ɗauki azumin da ta sabunta mene niyyanta, sai ta daura a wannan ranar. Ina fata an gane. Sai wannan magana ta yi akan cewa a ja hankalin iyaye dan Allah. So da yawa wasu iyaye idan ƴaƴansu suka ɗauki tsawon lokaci ba su yi aure ba, to duk wanda ya zo ko da dan bid'a ne sai ka gane ƙoƙarin a cusa masa. Kuma wasu ma an ce ɗalibai ne suna zuwa nan majalisin. Akwai damuwa ai malam. Kana dai ɗalibi na Ahlus sunna, dan yarka ta yi tsawon lokaci bata samu mai aurenta ba, ba yadda za a yi, kai ta ƙoƙari kai dai ta bar gidanka, kowane yuyuyu, kowane shara ka ibo ka yaba mata. Yawa, da auren dan shi'a gwanda asaran sadakin. Yawa, da auren dan shi'a ne gwanda mata mutu ta je can Allah ya bata aljanna, ta mutu a ustazi ya mata shan Qur'ani ba aure, sai Allah ya bata maza da take buƙata a gidan aljanna, ko Allah ya aura mana ita a can. Yi mana ustaz yi da ta auri dan shi'a ai gwanda ta mutu bata yi auren ba mala. Da ta auri dan faiba, wallahi gwanda ta mutu bata yi aure ba. Saboda haka iyaye a ji tsoron Allah. A lokacin da mutum ya zo maka yana neman yarka, kai bincike. Iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Saboda haka ka aurar masa, amma a babin ya kamata, ka aurar masa a babin ya dace, a duba ɗabi'arsa, a duba kyautatuwansa da ya kamata sa, daga nan sai a bashi yarinya. Amma kada dan yarinya ta kai shekara 20, 22, 25, Allah bai kawo mata miji ba, 30 babu mijin aure, a ci gaba da addu'a Allah ya zaba mata zabi na ƙwarai, kuma a rage buri.
A rage buri.